Yau 20 da nawa ne? 28 ga watan Safar, hijira tana 1449 da 47, wanda ya daidai da wato ainihin yau 22 ga watan 8, miladiya 2025. Har yanzu muna kan matsalar mu na sulhu da 'yan ta'adda ko kuma sulhu da 'yan wato daji masu kama mutane su ce sai an biya kuɗin fansa, da waɗanda suke kakkashe mutane, da kuma irin abubuwan da yake faruwa tsakanin jami'an tsaronmu na Najeriya da su waɗannan mutane. To idan muka lura da yadda abin take, kowane ɓangare ɓarna ce. Menene ɓarnan? Idan jami'an tsaro aka kashe, babban ɓarna ne aka yi mana. Sannan idan an kashe ɓangaren wato ainihin su 'yan dajin ne, to nan ma su suka jawa kansu. Amma duk da haka ba haka ya dace ba, saboda abin da ya kamata mu gane, dukkanmu 'yan arewa ne, kuma wa'yancan wasu ne suke aiki tare da su, suna juyar da kwakwalensu, suna ɗaukan nauyinsu domin a cutar da wato 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa. Kuma in kun lura, duk wannan faɗa da ake yi tsakaninmu ne mu musulmai, kuma mu muke kashe kanmu. Idan an kashe jami'an tsaron nan, 'yan arewa ne, kuma majoratinsu musulmai ne, duk ɓarnan a cikinmu yake. Idan an kashe su wa'yancan 'yan daji, 'yan bandit, 'yan ƙauye ne ko mazauna daji wanda ba su yi karatu ba, ba su san addininsu ba, balle rayuwar duniya. Sannan a wannan yanayi kuma suna ikirarin su musulmai ne. An samu wata muguwar fatawa da ta shiga cikin kwakwalensu, suna ganin abin da suke yi ma ganima suke samu, yaƙi ne akan hanyar Allah. Wasu daga cikinsu kuma sun tabbata abin da suke yi ta'addanci ne. To yaya ne mafita? Mafita shine, mun sha faɗa, shine waɗannan mutane a zauna tare da su, a ji ƙorafinsu, a kuma gano suwa suke saka su don tonan asirinsu, a kuma gwada musu ayan Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su fahimta, su gane abin da suke yin nan ta'addanci ne, ƙarƙashin abin da Allah ya faɗa, ƙarƙashin abin da wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, sai su gane ɓarna suke yi. Da yawan wasu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da'awa suna kan mummunan aƙida kuma mummunan fahimta, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna tare da su, ya karantar da su, ya fahimtar da su, sai suka koma suka so juna. Faɗan da ake yi tsakanin Aus da Khazraj, Annabi ya zo tsakankanin sulhu da karantarwa, ya sa abin ya daina gabaki ɗaya. An yi sulhu wadda ta kai ga wani ɗan kewaye in ya shiga wani kewaye to ya zama nama. In ka tashi daga nan ka je can, za su kashe ka. Ɗan can in ya zo, za su kashe. Akwai wanda ya kashe ubanka, kana neman sa ka kashe shi. Wani ya kashe maka ɗa, kana neman sa karama. Duk wannan hamiya ce ta jahiliya da yake haɓaɓɓaka a cikin zuciyarsu. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya haɗa su ƙarƙashin hasken musulunci, ya karantar da su, ya ɗaura su akan tsari, wallahi tallahi cikin ikon Allah sai suka rungumi juna. Shine wanda Allah ta'ala ya ce wa allafta baina qulubihim, ka daidaita tsakanin zukatansu. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, da a ce ka ciyar da duk abin da ke doron ƙasa ga baki ɗaya, ma allafta baina qulubihim, wallahi ba da ka iya daidaita tsakaninsu ba. Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah shine ya daidaita tsakaninsu. To kar mu manta da cewa waɗannan da suka ɗauki bindiga a cikin daji, har yanzu muna gaya muku, ba su yi karatun addini ba, ba su da ilimin ƙur'ani, ba su da ilimin hadithi, ba su da ilimin ƙawa'idi, ba su da ilimin ahalari, babu abin da suka sani. Wasunsu ma ba sa sallah sai babban sallah ko ƙaraman sallah. Wasunsu ma da muka haɗu da su a kurkuku, da yawansu na rantse da Allah ni na sa su suke azumi. Domin na yi azumi gaba ɗaya, wato 30 ne ko wata guda azumin da aka yi na yi ta a kurkuku, wanda ku kun sani. Akwai wanda na gansu ba sa azumi, har ɗaki ɗaki nake bin su ina musu wa'azi, suka ce su tun daga inda suke fatawar da aka ba su, ba za ka yi azumi ba sai ka girma. Girman kuma shine sai ka yi aure. In kai auren ma sai an baka girki tukunna, in an baka girki sai an sa babanka ya sallame ka, to yanzu ka zama ka cika tukunna.
Kafin ka fara azumi. Akwai wanda wallahi tallahi mu muka sa suka dinga azumi. To wannan in ya ɗauki bindiga ya yi kome, ai ka ba shi uzuri, jahili ne. Jama'a, kun fahimci wannan? Ilimin bai je masa ba, jahilci ne. To sai aka samu wasu makiya suka bi su daji, suka ba su muggan makami, suka cusa musu muguwan tunani, sai suna kasuwanci da su, ana cutan mu, mu 'yan birni, ana mana wato ana kakkashe mu. Wannan dole ne mutane su gane jahilcin da mutane suke da shi a cikin dajin nan, suna buƙatar a karantar da su. Domin wasu an karantar da su cewa abin da kuke yi ganima ne, ana ja musu mugayen ayoyi, ana gwada musu abin da kuke yi daidai ne, da ku samu aljanna. Don haka sai sun kama mutum, sai su gama an sun karɓi wannan kuɗin, ai sun karɓi ganima ne. Alhali ko ba a karɓan ganima a wajen ɗan uwa musulmi, ba a karɓa. Me yawa mutane suna fahimtar wannan ko? Kuma Allah ta'ala ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyan Allah gabaki ɗin ku, kar ku yarda ku rarrabu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'iman da Allah ya yi akan ku, idh kuntum a'da, yayin da kuka kasance abokan gaba, kamar yadda 'yan dajin nan musulmai ne, 'yan uwanmu, mu ma kuma musulmai ne, mun zama muna gaba da su, suna gaba da mu, muna gaba da su. Bahaushe yana gaba da Bafulatani, Bafulatani yana gaba da Bahaushe. Duk wannan aiki ne na Ingila da Amerika da ƙasashen arna, su suke sponsoring wannan iskancin a cikin Najeriya, kuma sun san ta inda musuluncin yake, yaƙar musulunci suke yi. Sun san kabilan da suke riƙe da musulunci ɗin, Hausawa ne da Fulani, su ne suke riƙe da tutan musulunci a Najeriya, kuma su ne jinin ɗan Fodiyo ɗin. Sai suka fito da wannan tsarin. Bafulatani in ya kama ka, ka ji haushinsa. Wani ma ba Bafulatani ba ne, in ya kama mutum sai ya hausan Fulani ɗin, ya dinga yi kaman Bafulatani. Mu kuma sai mu ji haushinsu, su ma su ji haushinmu. To da haka ne ake ta ƙoƙarin raba Najeriya ɗin, in ba ku sani ba, a kuma fitine mu. Gashi kuma in ba an samu shugabanni masu tsoron Allah 'yan arewan ba, wallahi nan gaba in ba sa'a ba sai an raba Najeriya gida biyu. Kaga an tafi an bar mu da ta'addanci da fada, sun kuma wawura kuɗin ƙasan an raba, sai mu koma muna fada junanmu, kuma muna bara, mun shiga cikin musiba. Su kuma ƙara taimakawa wajen cinna fitinan a cikin ƙasanmu. Ya kamata mu zama masu hankali, ya kamata mu zama masu hankali. Magana na gaba, Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani dangane da sulhu. Ƙarara dukkan Ƙur'ani ba wanda ya isa ya ja da cewa wai tana yaƙi akan sulhu, domin sulhu zaman lafiya ne, sulhu kwanciyar hankali ne, sulhu ma'anansa ma'anan al-islam ne, al-islam kuma shine zaman lafiya, al-islam kuma shine zaman lafiya, shine salama. Kuma duk wani abin da yake alaka da musulunci yana in dai babba ne, yana ɗaukan sunan zaman lafiyan. Ɗauki ɗakin Ka'aba, an ce mata Darussalam. Darussalam, ɗakin Ka'aba yanzu da mu sallah ita da mu fuskanta, Darussalam, wato gidan zaman lafiya, gidan aminci. Shi yasa Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shiga cikin ɗakin Ka'aba, haramin Makka, to ya zama amintacce, ko me dole a bashi, ya amintu. To sai aka ce kuma ga Ƙur'ani ya sauka yana cewa kar a zauna lafiya. Kai ka san ai ƙarya ce. In kuma Ƙur'ani ya zo ya canja wannan sunan, Ƙur'ani ya zama ƙarya, ya warware kansa. To sai muka samu Ƙur'ani bai warware kansa ba, duk inda ka je a Ƙur'ani tana kiran zaman lafiya. Ka dubi ayan da Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, kar ku yadda ku kwatanta mummuna da kyakkyawa, ba a kwatanta mummuna da kyakkyawa. Idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Ka tunkuɗe da kyakkyawa in wani ya maka mummuna, wani ya maka mummuna, to same shi ka tunkuɗe, ka kyautata masa kai. Idfa billati hi ahsan, mummunan san tunkuɗe ta da mai kyau. Ƙaya ya zuba maka a hanya, share ƙayan ka kai bola. In kaga wani ya je mungunsa ya zuba masa, je ka kawar masa shi ma. Ko ya zo ya zuba maka, da ya zuba maka ƙayan sai ka kawar, sai kuma garin zubarwa sai ya zubar a ƙofar gidansa, sai ka je ka kwashe na ƙofar gidansa, sai ka ce ina gudun kar kai ma kar ka taka. Yanzu ya maka mummuna, kai ka masa mene? Kyakkyawa. Ya zage ka, ka ce Allah ya Allah na yafe maka, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya rufa maka asiri, Allah ya maka kaza. Kaga ya zage ka ne, kai kuma addu'a ka masa. Shine fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim.
Sai zama tsakaninka da wanda kuke da gaba sai zama kamar wani irin masoyi ne sosai. To kaga Qur'ani abin da yake karantarwa zaman lafiya. Kai in an maka mummuna, kai kyakkyawa, kaga zaman lafiya ne. Kuma wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas dan Malik, in ka duba tafsirin Imam al-Baghawi ƙarƙashin Suratul Hujurat, annabi yana zaune, Anas dan Malik yake sai wasu mutane suka ce, ya manzon Allah, Abdullahi bin Ubay babban munafikin nan, kaga barnan da yake yi zai kawo fitina a tsakanin al'umma. To ya kamata ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tashi ka je gurinsa ka masa wa'azi. Idan ka tafi wajensa dan ka yi mai wa'azi, to insha Allahu yanda kake mana muke yin imani, to in ka masa zai je gyara. Manzo Allah sai ya karɓi shawari, sai ya ce a kawo jaki. Aka kawo jaki, manzo Allah ya hau, sahabbansa suka dinga bin sa a kafa, annabi yana kan jaki. Ana isa, kafin a iso wajen Abdullahi bin Ubay bin Salul, sai kawai ya toshe hancinsa, ya ɗauki riga ya saka, sai ya ce wa manzo Allah, iyyaka anni faqad adhani natnu himarika. Yace ka kiyaye ni, kar ma ka matso nan Muhammadu, kafin ma ka zo ka min wa'azi, ni warin jakinka ma ya dame ni, jakinka na ƙarni, kar ma ka zo nan, wari kake yi. Sai wani cikin sahabban manzon Allah ran shi ya ɓaci, sai ya mayar da martani, lahimaru rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam atyabu rihan minka. Sai ya ce wallahi jakin manzon Allah ya fi ka wari, ya fi ka kanshi, saboda ba yadda za a taɓa manzon Allah, in kana da imani sai zuciyarka ta motsa. Sai wani kuma ya fushi da fushin Abdullahi bin Ubay bin Salul, saboda yana da jama'a, to yana ɗaukan wannan fushin, sai kuma aka fara zage-zage. Daga zage-zage sai faɗa ya kaure waje turnike, wannan ya gwabji wannan, wannan ya doki wannan, wannan ya gwabji wannan, wannan ya doki wannan, suka dinga doke-doke a tsakaninsu. To wannan buge-bugen da suke a tsakaninsu, to shikenan a wannan lokaci sai manzon Allah sai ya ja wa'annan, ya ja wannan, ya fara yin sulhu, ya daidaita wa'annan, ya tsara wa'annan, ya tsara wa'annan, ya tsara wa'annan. To nan take Anas dan Malik ya ce sai Allah ya saukar da wannan aya, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan ɓangare biyu na muminai musulmai suka yi faɗa, to ku yi sulhu a tsakaninsu, ku daidaita tsakaninsu. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan bayan an yi sulhun kuma wata tace bata yadda ba, ta sake kai hari, faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Ku yaƙi wanda ta ƙi yadda ɗin har sai kun mai da ita da ƙarfi kan al'amarin Allah. Fa in fa'at, idan ta dawo ta yadda, fa aslihu bainahuma bil adli. Sai Allah ya ce ku yi sulhu a tsakaninsu da adalci. Wa aqsitu, sai Allah ya ce ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin. Lalle Allah iya son masu adalci. Sai ya sake cewa innamal mu'minuna ikhwa, iyakan mumine fa ƴan uwan juna ne, kar ku bari su yi fada, kar ku bar fitina a tsakaninsu. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhun tsakanin ƴan uwanku gabaki ɗaya. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun. In kun yi haka tabbas za a yi muku rahama. Ina faɗan wannan ayoyin ne sakamakon wasu suna kafa hujja da maganganun wasu malamai da suka rasu, kaman Sheikh Ja'far ko kaman Malam Idris, kaman Malam Albani da sauransu, cewa sun ce kar a yi sulhu da 'yan ta'adda. Mu muna faɗan abin da yake rubuce ne a cikin Ƙur'ani, kafin in kawo muku kuma na hadisai, kafin in kawo maka reference daga kuma ayoyin, daga cikin maganganun malamai wanda suka tabbatar da ana iya yin sulhu da 'yan ta'adda a kuma zauna lafiya. Ƙur'ani ake gaya maka. Ka sake lura da ayan nan na cikin Suratul Ma'ida, wanda Allah ta'ala ya ce wa 'yan ta'adda duk da ire-irensu, innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, iyakan sakamakon waɗanda suke yaƙan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yaƙan Allah? Abinda Allah ya tabbatar na zaman lafiya, in ka yaƙa, ka yaƙi Allah, ka yi ta'addanci. Domin an saukar da Ƙur'ani don zaman lafiya ne, an kawo tauhidi don ta ba da zaman lafiya ne. Innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah, iyaka sakamakon waɗanda suke yaƙan Allah Wa rasulahu, da manzon Allah, wa yas'auna fil ardi fasada, muhalli shahid, suke kawo mummunan barna a doron ƙasa. Wanda duk suke wannan barna a doron ƙasa, jama'a, zan tambaye ku, satan mutane a ce an biya kuɗi, barna ne ko ba barna ba? Kashe ɗan adam barna ne ko ba barna ba? Barna ne. Ita kanta yaƙin ma barna ne. Wa yas'auna fil ardi fasadan, suna barna a doron ƙasa. Qur'ani ya ce an yuqattalu, hukuncin su na farko a kashe su, aw yusallabu, hukuncin su na biyu a tsire su, a gice su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a kama hannayensu da kafafuwansu a yayyanke, min khilafin, ta saɓani. Ta saɓani shine an yanke hannun dama, to sai a je kafa kuma a yanke kafan haguna. Kaga baka da hannun dama, baka da kafan haguna. Ko a yanke kafan hannun haguna, sai a yanke kafan dama. Baka da hannun haguna, baka da kafan dama. An yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su a dauran kasan gabaki ɗaya, a ce duk inda suke ana neman su ruwa a jallo. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine wato tozarcin su a duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira suna da azaba mai girma. To kaga a nan ga abin da Allah ya faɗa, hukuncin su kenan. Wannan malamai suka ce sai in an kama su ne tukunna kafin su tuba. In sun tuba, wannan ba abin da za a musu, saboda ayan gaba ma haka tabbatar: illal ladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai waɗanda suka tuba kafin ku samu daman kama su. To wannan in har mutum ya tuba kafin ku kama shi, wannan ba wani matsala. In ba haka ba, to ka duba hadisin nan na mutumin da ya dinga kakkashe mutum rai 100 ba ɗaya, har ya zo ya cika rai 100 cif, ya kuma je ya nemi inda zai tuba, ya kame, ya kuma tuba har Allah ya ɗauki rayuwarsa. Kaga ba a kama shi ba ne. Yanzu in ka kama shi ya tuba, Allah da kansa mala'iku biyu ya turo su zo su ɗauki ransa, da mala'ikun azaba da mala'ikun rahama. Ƙarshe mala'ikun rahaman suka karɓi ransa saboda ya tuba, kuma ya yi kisa, ya yi ta'addancin. Me musiba wadda ta kai kaman ka zauna kana kashe mutum ɗaya bayan ɗaya har sai ka kashe rai 100? Ai babban bala'i ne. Kuma Allah da kansa ya ce mala'ikan rahama su ɗauki ransa, mala'ikun rahama ne suka ɗauki ransa. To wannan kai ka gane cewa baragada ne da bankaura waɗanda suke cewa wai kar ai sulhu, ai ta yaƙi. Kuma idan ka ce ai ta yaƙin nan, wai ka yi aiki da tunani? Ka yi aiki da tunani? Idan ka ce a yi ta yaƙi, ka yi aiki da tunani? Yaƙi abin so ne? Annabi bai ce ba a son yaƙi ba. Sahabbai da suke tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hanya, sai ya ji suna cewa Allah ya haɗa mu da abokan gaba, Allah ya haɗa mu da abokan gaba. Annabi ya taka musu burke, yake cewa la tatamannaw liqa al'adu, kar ku dinga burin haɗuwa da abokan gaba, was'alullaha al'afiya, ku roki Allah zaman lafiya. Fa idza laqitumuhum fasbiru, idan amma kun haɗu da su bayan da kuka iya, ku yi haƙuri, ku jure a gwabza. To yanzu yaƙin nan da ake yi, yaya za mu yi da waɗanda aka kakkashe su a Maiduguri har a kwanan gobe? Matan aure da suke zina an kashe mazajensu, gwamnatin Najeriya ba ta ɗauki matakinsu ba, 'yan Boko Haram sun kashe su. Matan nan, zaurawan nan, kai malamin da kace kar a yi sulhu, guda nawa ka je ka ciyar? Guda nawa ka je ka aura? In matan ka ɗaya ne, ka auri guda uku, ka rage su? Ko kuma ka kira almajiranka ka ce ku je ku auri matan nan da aka kakka, matan polisawa ko matan wato sojoji da sauransu wanda aka kakkashe su a wajen nan, kai guda nawa ka je ka aure su? Ga matan nan suna nan, ran da aka kashe mijinki kin fita a bariki. Baka tunanin wannan? ‘Ya'ya guda nawa marayu suke nan suna yawo akan titi, suna kwana a gindin gada? Guda nawa? Saboda babansu soja ne ko mopol ne, ya je yaƙi da 'yan Boko Haram an kashe su. To yanzu da kace a kai jami'an tsaron aje a sake faɗa da su, kai me hana ka ka tashi a wajen wa'azin ka je na baka kaki, ka je ka ɗauki bindiga, akwai ta a Najeriya ɗin, ka je a yi da kai, matsiyaci makaryaci, ka je a yi da kai. Amma ka kurɓi shayi, ka ci tuwon matanka, ka fito daga gidan ubanka, ka zauna akan kujera ana maka fifita, ka tara mutane kana gaya musu kai jarumi ne, jarumin ƙarya, jarumin ƙarya. Waɗanda suka je polisawan da aka kakkashe su, wa dai auri matansu?
'Ya'yansu wa zai ɗauki nauyinsu? Kai ka kira gwamnati, duk fa cewa kuke yi aje ayi yaƙin, aje ayi yaƙin. To in an je fa ana kashe mana jami'an tsaronmu, kuma suna da mata biyu, mata uku, huɗu, 'ya'ya 20, 30, 15. Wa ya ɗauki nauyinsu? Nawa kace a masallacin ayi karo karo aje a ce da 'ya'yansu? Kuma da ku iya kullum ku ta ciyar da 'ya'yansu? Kun san halin da suke ciki? Kai kanka da kake ciyar da gidanka, nawa kake sayan shinkafa mudu? Kuma ka saya da safe, ka saya da rana, ka saya da daddare, kullum kullum. Yanzu da taimako da ku iya ciyar da su? Sai dai aje ayi yaƙi, aje ayi yaƙi, aje ayi yaƙi. Ko yaƙin ma da aka ce ayi a cikin Alƙur'ani, idan ka je ka duba a cikin Alƙur'ani, me Ƙur'ani ya faɗa? Ba an ce a tanada abin yaƙin don a kashe wasu ba ne, tsoratarwa aka ce a yi. Kuma in an fara suka tsorata, an ce ka karkata wajen sulhun, ka saukar da kayan faɗan ka, kar a yi faɗan. Ƙur'ani haka ya faɗa: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Ku yi musu kyakkyawan tanadi, iya abin da za ku iya na dukkan wani ƙarfi. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Tanadin da za ku yi ɗin nan na kayan yaƙi da kayan faɗa ɗin nan, ba fa an ce ku je ku yaƙi ba ne, an ce ku je ku tsoratar da su ne. Turhibuna bihi aduwallah, za ku tsoratar da abokan gaban Allah ne da shi. Ku fito da shi, suna son su yi ƙayar baya, sai su gane akwai kayan faɗa. Idan sun gane akwai kayan faɗa, da su zauna lafiya. Duk abin da musulunci yake so baya son tashin hankali. Turhibuna bihi aduwallah, ku tsoratar da abokan gaban Allah, 'yan ta'adda, wa aduwakum, kuma abokan gaban ku, wa akharina min dunihim, ba ma su ba, wasu ma daban da za su yi kayan bayan su ɗauki izina cewa akwai kayan ƙarfi da za a yi faɗa da su. La ta'lamunahum, Allahu ya'lamuhum. وما تنفقوا في سبيل الله من شيء، وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Sai Allah ya ce wa in janahu lis-salmi, wa'ancan abokan gaban ku in kun fara buga yaƙi tare da su, suka karkata zuwa ga kwanciyar hankali, suka ce a zauna lafiya, yanzu mun razana. Allah ya ce wa manzon Allah fajnah laha, karkata wajen tan, karkata wajen zaman lafiyan. Sai ya ce wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Wasu za su ce to ai in an yi sulhu da su ai kansu zai yi fankama, daga nan kuma su zo su ce to wasu za su taso su ma ai sulhu da su din. Allah ya ce wa tawakkal ala Allah, kai dai ka dogara ga Allah kawai, Allah zai isar maka da sauran. A gaba ma ai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya annabi, Allah ya isar maka da waɗanda suka bi maka akan dukkan da mu'minai. To mu sai muna kiran yaƙi, yaƙi, yaƙi. Kana jin in aka yi ta yaƙin, in ta canja zani, ta canja, mu ma da mu zauna lafiya ne? Ai ba za mu zauna lafiya ba, ba za mu zauna lafiya ba. Abu na ƙarshe, Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alkhairi ne. Kai ka ce kar ai sulhu, ka ce kar ai sulhu, Allah kuma ya ce wa sulhu khair. Wallahi duk duniya ba wanda isa ya kau da mu a wannan fahimta. In dai Allah ya faɗi magana, in dai Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alkhairi ne, wallahi duk duniya duk malamin da ya zo ya ce wai sulhu ba alkhairi ba ne, arne ne. Sulhu alkhairi ne, alkhairi ne. Kuma abin da za ku sake lura, dan faɗa ko da jami'an tsaron da su ji haushi, gaskiya na faɗa. Wallahi na rantse da Allah, jami'an tsaronmu da yawansu 'yan birni ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Na rantse da Allah, wa'yancan 'yan dajin da yawansu 'yan daji ne, a ciki aka haife ta. Haka ne ko ba haka ba? Da jami'an tsaronmu da su wa'yancan, wa ya fi wani sanin daji? Ba ku bani amsa ba. Sun fi su, a jejin ne aka haife su. Da jami'an tsaronmu da wa'yancan, wa'yancan sun fi kowa iya hawa dutse da hawa kwazazzabo da sanin lungu-lungu. Kuma kana yaƙi ne da waɗanda su suna ganin ka, kai baka ganin su. Idan ka ce su shiga su je su yi yaƙin nan, rabansu da daji tun lokacin da aka je aka kai su suka yi training, aka dawo suka zo gida suke shan shayi, su fita ofis je su dawo. Don haka ne ita kanta Najeriya ta dinga kai su daji ma suna koyon hawa saman, ba a yi, sai abin da ya sawwaka. To a wannan yanayin kuma ka ce su shiga daji, kafin su shiga Wani munafikin ma ya gaya musu ga suna tahowa ta waje kaza, sun je sun ɓuya a kwazazzabo, shine sai ka ji an yi ambushin ɗinsu, duk an zubar da su, an gama da su. Ba ta'adi ba ne wannan? Ta'adi ne. Hujjoji da yawa wanda suke gwada cewa lallai lallai ya halatta a yi sulhu a Ƙur'ani da kuma maganganun malamai. Bari in karanta maka kaɗan daga ciki, ka je ka duba ka gani duk abin da malamai suka faɗa akan wannan dangane da sulhu, cewa ya halatta a yi sulhu ko bai halatta a yi sulhu da almuharibin ba. Sheikhul Islam bin Taimiyya ya tabbatar da ya halatta a yi sulhu. An fahimta? Ya halatta a yi sulhu, Sheikhul Islam bin Taimiyya. Haka kuma an ka duba cikin, to, abin As-Sarakhsi, shi ma ya faɗa a cikin littafinsa Al-Mabsut, ya halatta da albughatu da kuma almuharibin, ya ce ya halatta a yi sulhu tare da su dan a zauna lafiya. Sharaɗin da duk suka kawo shi ne idan har akwai maslaha da kiyaye masu rauni da ake cutar da su da zaman lafiyar musulmai da al'umma da ƙasa gabaki ɗaya, in har an tabbatar da haka, to ya halatta a zauna a yi sulhu. Sannan idan ka duba cikin wato littafin wato Bada'i Sana'i, shi ma ya kawo na Imam abin nan yake da suna Alkasani, ya faɗa a cikin littafinsa Bada'i Sana'i, shi ma ya tabbatar da haka. Idan ka duba cikin Musi'atul Fiqh Islami, shi ma ya tabbatar da haka. Idan ka je ka duba cikin wato littafin Tabyin al-Haq na Az-Zaila'i, shi ma ya tabbatar da ya halatta a yi wannan. Idan ka duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, ya tabbatar da Sheikhul Islam bin Taymiyya da shi kansa sun tabbatar da ya halatta a yi sulhu da almuharibin da albughati da sauran malamai gashi nan da yawa, saboda kar mu ja lokaci. Na rantse da Allah, da yawansu sun tabbatar da ya halatta a yi sulhu da waɗannan dan a zauna lafiya. Kawai abu na ƙarshe da zan faɗa, malamai, idan kuna gaba da wasu malamai, kar wata rikici ta samu ka ɓuya a kanta, ka yi ta baje dukkan munafuncin zuciyarka ta zama wa'azi. Munafuncin zuciyarka ba wa'azi ba ne. Abin da ba mu yadda da shi ba, zub da mutuncin 'yan uwanmu malamai. Kuma abin da da yawan malamanmu suke yi, wannan shine hasadan da ke cikin masu kuɗi ya shigo cikin masu karantarwa. Wane ya sanu dan yi kansa, wane ya ɗaukaka dan zubar masa da mutunci, wane kaza kaza. Duk iskancin da muke yi ɗin kenan. Kuma mu zo muna kiran Allah. Wallahi hassadan mu, mu masu karantarwa, ba irin hassadan 'yan kasuwa ba ne. Namu da gaske muke yi, kuma namu da ilimi ake yi. Namu kuma sai ka yi makircin sai ka mata dajiya da aya, sai ka yi munafuncin sai ka mata dajiya da hadisi, sai ka yi munafuncin sai ka nemo wani abin da za ka ƙarfafa kanka don ka ruɗu wawaye da jahilai su ce ai ka cinye. Yanzu ka duba ceto 'yan uwa da aka yi daga cikin daji, wanda aka ceto su daga cikin daji ɗin, mutum adadi mai yawa kun gansu a social media. Shi malamin da yake bambamin da ya gane an kada shi, bakinsa ba ta yi shiru ba, sai ya sake cewa ai an biya kuɗi ne, 'yan uwansu ne suka biya kuɗi aka sako su. La ilaha illallah. Kai, ai wannan ai mustahil, ai ba hankali ba zai kama ba. Ta yaya za a yi ko da iya jama'an da suke ƙwaryan masallacin nan, 'yan daji su kama ku, kuma a ce duk iyalanku ne suka haɗa wannan kuɗin suka ciro ku? Ai ƙarya ne. Me yasa tuntunin ba su ciro su ba sai lokacin da aka fara sulhu ɗin? Me yasa? Ya kamata mu ji tsoron Allah. Ƙarya ba ta da amfani, san zuciya bai da amfani, juyar da hankalin mutane bai da amfani. Kuma in gaskiya ta bayyana, ka ce sai ka dage ka juyar da ita saboda kai kar ka faɗi, wannan ba daidai ba ne. Kai waye? Annabi ne kawai in Allah ya masa umarni sai ya tsaya haka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dan yi ƙara ta Hausa a gurguje. Wannan matsala da kuke kallo, dole mu tashi da addu'a, dole mu tashi da karantarwa, dole mu tashi mu faɗakar, saboda wallahi tallahi zaman lafiyar mu tafi mana komai a duniya. Haka ne ko ba haka ba ne? Da tashin hankali gwanda talauci. Sannan kuma in ba ku manta ba, na sha gaya mana tun ba yau ba, tun ba yau ba, Bala'in da muke jin shi daga Kaduna, Zamfara, Sokoto, Katsina, kar fa ya sauko ya shigo mana nan. Gashi kuma ta zo ɗin, ba ta zo ba? Ba ku bibiya ne? Mutum nawa jami'an tsaronmu aka kashe su a nan dajin Yankari? Kuma har yanzu sun sake shigowa. Kwanan nan jami'an tsaronmu suka je aka yi ambushing ɗinsu, ba sani ba, kawai aka yi a halakar da yawan cikin jama'a, aka halakar da su. Guda nawa? Noman da muke yi, kuna son a hana mu? Hankalinmu kwance. Kar mu yadda da wannan musiba, kar mu yadda da wannan musiba. Mu yi ƙoƙari mu dage da addu'a, malamai kuma su tashi a tsaye da addu'a, a tashi kuma da ƙoƙarin karantarwa da kuma faɗakarwa. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Ya Allah, duk wanda akwai hannunsa akan wannan fitina da ake ɗagawa a cikin Najeriya, Ubangiji Allah ta'ala ka tona asirinsa. Duk wanda akwai hannunsa wajen cutar da al'umma, ya Ubangiji ka tona asirinsa. Duk wanda akwai hannunsa wajen cutar da al'umma, ya Allah ka tona asirinsa. Waɗannan 'yan daji kuma, Allah i shiryar da ku, Allah i kame hannayenku, Allah i kame hannayenku, Allah i gyara zukatanku. Abinda ba ku sani ba, Allah i sanar da ku, ku san girmansa, ku san girman manzon Allah da girman addininku. Ubangiji Allah ya buɗe zuciyarku ku gane wannan takaici, wannan muguwar abin da kuke, Allah ya fidda ku. Irin yadda ya ceci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ta'addancin da annabi ya zo ya koyar da su ƙarƙashin karantarwar musulunci. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.